Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Allahu Akbar. A yau ne marigayi Rabilu Musa Ɗan Ibro ya cika shekaru 6 da rasuwa, domin marigayin, idan har ba ku manta ba, ya rasu ne a shekarar 2014 a ranar 10 ga watan 12. A yau ɗin nan yake cika shekara 6 da amsa kirar Ubangiji mahaliccinsa. Allah Ubangiji ya ji kansa da rahama, ya kuma sa Aljannatul Firdaus makomarsa, ya kuma gafarta kurakuransa. Amin. Tabbas mutuwa ita ce mai yankan hanzari, ko mu ce mai yankan baya, domin haƙiƙanin gaskiya Rabilu Musa Ibro ya tafi shekara 6 yana kushewarsa, amma yana rayuwa a zukata da kuma rayuwar al'umma. Daga jaruman Kannywood ɗin gami da al'umma masoyansa har yanzu ba sa iya mancewa da shi, musamman yanayin yadda yake taimakawa wajen nishaɗantar da su da ba su dariya, wanda har ta masu hawan jini su a karan kansu likitoci a baya sukan ba su cewa su ringa kallon fim ɗin Rabilu Musa Ɗan Ibro, zai taimaka musu wajen ɗauke musu kewa da damuwa, wanda jinin nasu zai ringa yo ƙasa da kansa. Wannan dai ba wani abu ba ne face ɗaukakar da Allah ya yi masa, wanda kuma har dai duniyan nan ta ɓace, ina gani da wahala a iya mantawa da tarihin ɗan talikin nan. Mutuwa kenan ala kulli halin, kuma Allah bai barin wani dan wani, ba ruwan Allah da gatanka ko rashin gatanka. Da zaran sa'i yayi ko kuma lokaci ya gabace ka, to tafiya ce kawai ba tare da wata tantama ba. Wannan shine dai abin da ya faru. Rabilu Musa Ɗan Ibro, idan kuka yi la'akari da shi da wasu waɗanda suke gabatar da wasanni a tsakaninsu, waɗanda duk suka riga mu gidan gaskiya, kusan dai kun san na kusa-kusa da shi wanda shi ne Ƙulu, wanda shi ma ya ma riga shi rasuwa, ga kuma ita kanta Tsigai wacce ita ma Allah ya karɓe ta, ga irin su Mai Aya, ita ma Allah ya karɓe ta, ga irin su Cinnaka, irin su Ɗan Wanzan, duk Allah ya karɓe su, irin su Katakore, Allah ya karɓe su, sannan kuma kazalika ga irin su Cinnaka, ga kuma Gatari, ga kuma Mai Dawa. Wannan dai dukkanin dai kiran Allah ne, kuma kazalika idan ya kira ka wajib sai ka je. Allah Ubangiji ya ji kansu dukkaninsu da rahama. Allah ya Ubangiji, ba iya 'yan ɓangaren Camama ba a Kannywood, har 'yan ɓangaren sentimental wanda su ma suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, kamar irin su marigayi Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji kansa da rahama, irin su marigayiya Balaraba, irin su marigayiya Maryam Umar, Allah ya ji kansu da rahama, irin su marigayiya Hauwa Ali Dodo, Allah ya ji kansu da rahama, irin su marigayiya Hauwa Maina, irin su Aisha Ɗan Kano, duk dai Allah ka ji kansu da rahama, irin su Jamila Haruna da Jamila Garba, Allah ya Ubangiji ka ji kansu da rahama, ka sa Aljannatul Firdaus ta zama makomarsu. Ya Allah, idan tamu ta zo ka ba mu ikon cikawa da imani da kalmatu shahada. Amin summa amin.